بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Wannan ayar ita ce aya ta 85 a cikin suratul Tauba ce, ko aya ta 74 a cikin suratul Tauba. Ta sauka ne bayan dawowa daga yaƙin Tabuka, wato lokacin da Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya kwanta rashin lafiya. Bayan dawowa daga yaƙin Tabuka ba da jimawa ba, sai ra'asul munafiqin ya faɗi ba lafiya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Rashin lafiya ta yi tsanani a kansa har ya zama ya lazarci shimfiɗarsa, wato ba ya fitowa waje saboda tsananin jinya. Kuma labari ya ishe Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ra'asul munafiqin ba shi da lafiya. Manzo Allah ya taka da kafarsa mai albarka, ya je kuma ya duba shi, ya gaishe shi a matsayinsa na wanda ya ce shi musulmi ne, amma kuma munafurcinsa bai ɓuya ba. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba shi, ya gaishe shi irin gaisuwar marasa lafiya. Duk da irin labarin da Allah ya ba wa manzon Allah na cewa Abdullahi ibn Salul ibn Ubay ibn Salul cewa munafiki ne wanda ya zurfi a cikin munafurci, kuma irin wanda ya nisan da baya jin kira. Amma duk da haka, saboda tsananin tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda yake da soyuwar rahamarsa ga al'ummarsa, sai da ya je matayin tuba a wannan lokaci. Ya matayin tuba, ya taya masa musulunci na gaske, ce ba za ka tuba ba, ba za ka karɓi musulunci karɓa ta gaske ba. Ya ce ai yana da shawarwari. A cikin wannan halin jinya, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bai musulunta ba, bai bar munafurci ya dawo cikin musulmai na gaskiya ba. A lokacin akwai ɗansa Abdullahi ibn Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Ɗansa Abdullahi shi sahabin manzon Allah ne, salihin bawa, ya daga cikin managarta daga cikin sahabban manzon Allah wanda suka tuba suka karɓi musulunci tun a lokacin kuruciya, kuma ya kyauta imaninsa, ya kyauta musuluncinsa, kuma ya zama sahabi na gaske. Ga ubansa shugaban munafukai, ga shi kuma ɗansa baya bin ra'ayin mahaifinsa a cikin munafurcin da mahaifinsa yake kisawa. Amma duk da haka Abdullahi bai daina sauke nauyin da Allah ya ɗora na biyayya, wato birrul walidai ba. Yana yi wa mahaifinsa biyayya a inda Allah ya ce ke wa iyaye biyayya, a inda kuma Allah ya ce ka bar su idan haƙƙin su ya ci karo da haƙƙin Allah, a nan yakan ba da haƙƙin Allah ya fifita haƙƙin Allah akan na iyayensa. Har ma ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ya Rasulullah, sai ya ma'aikin Allah, in ka kasance kana da nufi ka kashe mahaifina Abdullahi ibn Ubay, wato akwai aya da ta sauka don a kashe Abdullahi ibn Ubay mahaifina, ina so ya Rasulullah ka umarce ni in kashe shi da kaina. Ba na so ka ba wani umarnin ya kashe shi, don kar wato gira zafin jini ya sa in kasa haƙura na ga wani ya kashe babana. Duk da baban munafiki ne. Ya ce idan har wa'ayi ya sauka cewa hukuncin kisa ya sauka akan mahaifina, ina so banzon Allah ka umarce ni ni in je in kashe mahaifina da kaina, in tabbatar da cewa ni na kashe shi ba wani ya kashe shi ba. Ita saboda zafin soyayyar da tsakanin uba da ɗa, duk da cewa munafiki ne, idan wani ya kashe mai shi ina jin tsoron Allah asbir inni akhfa inni akhsha an yaqtulahu ghairi wa Allah asbir wala asbir. Yace ina jin tsoron wani na ya kashe shi kuma in kasa yin haƙuri. In aka yi shi na kasa hakura kuma na tsofansa, a nan nima na warware musulunci. Amma idan hukuncin Allah ne ya sauka a kansa, ya zama dalilin wannan hukunci idan an yi mar a duniya Allah zai yafe mar a gobe kiyama, to ni a bani umarni zan kashe shi.
Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah bai ba da umarni a kashe mahaifinka ba. A dai ci gaba da masa addu'a, in Allah ya sa yana da rabon wato tuba, sai ya tuba ya dawo cikin waɗanda suka kyauta musuluncinsu. To haka dai har jinya ta tsanani akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kuma wannan jinya ta zama ba ta tashi ba, wato bai tashi ba, jinya ce ba ta tashi ba. Allah ya ƙari kwanansa a wannan jinya ɗin. Saboda soyayyar ɗa da uba, shi ɗan da yake neman izini wajen Annabi a bar shi ya kashe ubansa, ba don wai baya ƙaunar uban ba, don yana ƙaunar uban da rahama, a saukar da hukunci a kashe uban, dalilin wannan kisan kamar an yi mar haddi ne, Allah zai yafe mar, gobe ya tafi rahama. Amma duk da uban ya mutu bai tuba, bai kyauta musuluncinsa ba. Shine Abdullahi kuma ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, amma ina neman alfarma, ina so ka bani wani yanki daga cikin tufafinka a sa a cikin likafaninsa. Idan sahabbai sun mutu suna samun wannan karamcin, wani abu na jikin manzon Allah na yankin tufafinsa sai a hada a cikin likafanin, ko gutsuran kyallen ne sai a jefa a ciki dai a nade ka da shi.
Allahu akbar.
Saboda albarkar manzon Allah, mutum shi kabari da wani yanki na abin da ya shafi manzon Allah, kyallen yadi.
La ilaha illallah.
Kuma manzon Allah shi ya sunnanta haka. Lokacin da Yesu ta rasu, sai da tuna Ruqayya mata Sayyidina Usmana, hadisin da mun karanta shi a cikin Umdatul Ahkam a nan, da ya shigo inda suke mata wanka, sai da ya ɗauko kwarjallan sa ya sa, ya ce ku fara lulluɓa mata wannan, sannan sai ku lulluɓa likafanin a kansa.
Allah.
Ya zama abin da yake mubashara da jikinta, ya ce wani abu ne wanda ya taba jikina.
Allahu akbar.
Shi ma ya nemi alfarma, ya ce ina so a bani wani yanki da wani kyalle wanda ya shafi jikinka ya Rasulullah, a sa shi a cikin likafanin da za a yi wa mahaifina likafani, abin da shi da wani yanki na yadin jikinka. Sannan kuma ina neman wata alfarma guda ɗaya, ina so ka tsaya a kansa kai mayar sallah, ko wannan kyallen ya zama dalilin rahama, ko kuma sallar da kai mar kamar addu'a ka ce Allah ya markaza ya markaza, ko dalilin wannan Allah zai yafe masa.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ɗauki wannan kyallen tufafi nasa ya ba wa Abdullahi, ya ce ka je a lulluɓa mahaifin naka. Aka lulluɓa masa, ko manzo Allah ya tsaya masa aka yi mar sallah din, ya sallace shi. Shine anan malamai suka ce akwai dalilai guda uku wanda Annabi bayan ya riga ya gama sanin cewa Allah ya faɗa ma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum, kuma gashi ya ba da yadin jikinsa, tunanin ɗan hakan zai iya zame masa rahma, ya tsaya masa ya mar sallah. Me sallar da ake mamaci? Sallah ga mamaci neman gafara ne. Aka ce to dalilai guda uku. Na ɗaya a ciki, saboda shi Abdullahi ibn Ubayy din rarrashi ne ga wato kabilarsa Yahudawan Khazraj, su ga Annabi ya tsaya wa ɗan uwansu duk da abin da ya yi mar, wala Allah hakan ya sassauta abin da yake cikin ransu na ƙiyar manzon Allah, su dawo su yi musulunci. Hikima ta farko kenan. Idan muka kalli fa'idar abin, sun ga cewa duk irin cutarwa da wulakanci da Abdullahi bin Ubay ya yi wa manzon Allah, amma Annabi gashi ya tsaya mar kuma ya bashi tufafinsa an rufa masa. Wala Allah su din shi dai Allah ya ce ba zai mar gafara ba, to wala Allah su din Allah ya sa su tsira, su zo su karɓi tuba, su tuba zuwa ga Allah. Na biyu kuma, saboda tausayi ga ɗansa Abdullahi ibnu Abdullahi ibnu Ubay ibn Salul, shi wannan Abdullahi na biyu, tausayinsa da manzon Allah yake saboda irin halin da ya shiga na bakin ciki biyu. Bakin ciki na farko ya rasa ubansa, bakin ciki na biyu ubansa bai mutu da imani ba. To kuma shi gashi masoyin manzon Allah ne, kuma mai imani ne, ingantaccen imani. To Annabi yayi haka dan ya sassauta mar abin da yake ji a ransa na raɗaɗi. Dalilai na uku ko malamai suka ce mukafa'a ce. Annabi shi ke cewa man sana lakum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya kyautata muku abu mai kyau kuma ku marsa kayya. Yace akwai wani abin kirki da shi Abdullahi ibn Ubayyu ya taɓa yi wa baffansa Abbas a ranar yaƙin Badar. Lokacin kaga shi Abdullahi ibn Ubayyu bai bayyanar da kafircinsa ko munafircinsa ba sai da tafiya ta tafiya. A farko ya ɓoye munafircinsa ba a sani ba, har ya je yana daga cikin wanda suka tafi yaƙin Badar.
A matsayinsa na musulmi a lokacin wanda bai bayyana da munafircinsa ba, sai ya zama ya taimaki Abbas lokacin Sayyidina Abbas shi kuma bai musulunta ba, baffan manzon Allah, dan uwan mahaifin manzon Allah. To a lokacin ya yi wa Abbas wani gudunmuwa, ko manzon Allah ya gani, ya san ya taimaki wan mahaifinsa. Kuma daga baya wan mahaifin nasa ya zo ya musulunta, ya zama sahabinsa. Shine annabi ya dan mukafa'ar alkhairin da yawa dan uwan mahaifin saboda girmama haƙƙin zumunta. Wannan shine dalilin. Annabi ya riga ya san da cewa Allah ba zai gafarta Abdullahi ba. Ina ba ta mun gane. Shine bayan ya sallace shi, sai wannan aya ta sauka. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wannan dai an yi an gama. Amma ya Rasulullah, daga kar ka ƙara yin sallah akan ɗaya daga cikin su wanda ya mutu abadan, har abada, wanda yake munafiki ko kafiri, wanda munafircin sai ya bayyana fili sai ya mutu, to kar ka tsaya masa da sunan zi masa sallah, sannan kuma kar ka je wurin binne shi, kuma kar ka tsaya akan kabarinsa don nema masa gafara, kuma kar ka je ka ziyarci kabarinsa don yi masa addu'a.
Allahu akbar.
Kar ka je ziyararsa, kar ka halarci sallansa, kar kuma ka halarci wajen binne shi, kuma kar ka ziyarce shi bayan an binne shi. Ba da ɗan wani lokaci ba, a'a, mata abadan, abadan abidi, har abada. Wala ta kuma ala qabari, kuma kar ka tsayu akan kabarinsa don nema mar gafara da niyyar ziyara. Saboda me? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Lalle saboda su munafikai, aikin da suka aikata, kafaru billah, ya sa sun kafirce wa Allah da manzonsa, wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu suna cikin halin fasikanci na munafurci. Munafurci in ya kai makura yana kai mukami na fasikanci.
Subhanallah.
Haka dukkan wani aikin zunubi in ya kai makura, ma'abocin aikin yana faɗawa cikin fasikanci. Allah ya tsare mu.
Amin malam.
Na'am.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Na'am.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Allah sai ƙara maimaitawa Annabi alaihi salatu wasalamu wannan ayar wanda an karanta makamanciyarta a baya, amma wannan akwai abubuwan da aka rage idan ka haɗa da ayar da ta gabata. Wata ce fala tu'jibuka, wannan aka ce wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum a waccan, wannan kuma aka ce amwaluhum wa auladuhum. Mun gane ko? Wala tugabalu wa aulad ina ma yuridillahu, wacce ta ce li yu'azzibahum biha, wannan ta ce an yu'azzibahum biha, wacce ta ce fil hayati dunya, wannan ta ce fi dunya. Mun gane ko? To duka ba ana ɗaya ne. Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum. Ya Rasulullah, Allah yana gaya manzon Allah, yana cewa wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum. Har yau har gobe kada ƴaƴayen da muka ba su ko tarin dukiya da muka ba su ta burge ka, ta baka sha'awa. A'a, wala tu'jibuka amwaluhum inna ma yuridu Allah an yu'azzibahum biha fid dunya. Lalle Allah yana nufin ya azabtar da su da wannan dukiya da tarin ƴaƴa tun a ran duniya. Wato akwai wanda ake bashi dukiya da tarin ƴaƴa ba dan dukiyar da ƴaƴan su amfane shi ba, sai dan su zama jarrabawa a gare shi, su zame masa kuma azaba tun a nan duniya. Kawai za ga tarin dukiyar amma ba shi da natsuwa ta ko sisin kwabo. Kullum hankalinsa yana kan dukiyoyinsa. In tarin kuɗaɗe ne, in tarin dabobi ne, idan suka bata kiwo hankalinka ba zai kwanta ba sai kaga dabobin nan sun dawo gida. Idan suka zo gida aka ɗaure su, hankalinka kana bacci kunnanka ɗaya yana cikin garkenka, ka ji cewa ba wanda ya shigo cikin dabobinka, sun kwana lafiya, sun tashi lafiya. In motoci ne da kai, idan suka yi lodi suka ɗauki kaya suka kama hanya, ba za ka samu natsuwa ba sai ka ji sun sauke lodi lafiya, sun lodo lafiya, sun dawo gida lafiya. Haka dai kullum. To dan Allah ya kawo jarrabawa cikin dukiya irin ta wacce aka zare mata albarka, kullum sai da ka dinga jin labarin kaza ya faru a cikin dukiyar, gobara ta faru, barayi sun auka, an yi hatsari, kaza ya lalace. Kaga kullum ba ka da natsuwa. Wala Allah wani ma'abocin dukiyar idan asara ta ci gaba da shiga, sai ya ga ya yanke jiki ya faɗi saboda tashin hankali.
Kaga a nan dukiyar ba ta zame masa rahama ba, ta zame masa bala'i. Allah to kar ka ba mu irin wannan dukiyar, ka ba mu dukiyar da za ta zame mana kwanciyar hankali da nasuwa. Wa auladuhum, haka ƴaƴaye, za ga wani gashi ƴaƴaye da yawa, amma babu wani ɗa ɗaya da yake ɗebe kewa da shi. Ga tarin ƴaƴan, yayi yayi su zama na ƙwarai, amma sai ga ya kasa samun ɗaya wanda zai zame masa abin farin ciki. Hira yau a kawo barkashe, ɗanka ya yi kaza, ɗanka ya haura gidan wane, ɗanka ya kashe wane, ɗanka ya yanka wane, ɗanka sun je sun yi faɗan daba. Ɗan ya zama tashin hankali ga uban. Kaga shi wannan ɗan, kowane uba na ƙwarai yana neman tsari kada Allah ya bashi irin wannan ƴaƴayen. Waɗanda ma suke da irin su, kullum mutanen kirki suna taya su addu'a Allah ya shirya musu, mu kuma Allah ka tsare mu, kar ka ba mu irin waɗannan ƴaƴayen. To kaga duka ƴaƴaya ko dukiyar da babu albarka a cikin su, rashin su yafi samun su. To irin ƴaƴaye da dukiyar munafukai da Allah ya tara musu, ga tarin dukiyar, ga tarin ƴaƴan, amma babu albarka. Sai Allah yake faɗa wa manzon Allah cewa kada ƴaƴayensu da dukiyoyinsu su burge ka ko su baka sha'awa. Inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fid dunya. Lalle Allah yana nufin ya azabtar da su da wannan dukiyar ƴaƴayen ne tun a nan duniya. Na ma yuridu Allahu fi dunya wa tasaka anfusuhum wa hum kafirun. Kuma ranar mutuwarsu rayukansu za ta fita ne suna masu kafirci, wato suna cikin halin kafirci. An rayu cikin munafurci, an taru cikin dukiya mara daɗi, an taru tare da ƴaƴa, an rayu tare da ƴaƴaye waɗanda ba su da albarka, sannan kuma ranar mutuwa rai za ta fita suna cikin halin kafirci. Allah ya tsare mu.
Amin malam.
Na'am.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استاذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله, lokacin da wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani ko wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani unzilat, aka saukar da ita, wacce a cikin wannan sura ɗin tana umarni da cewa an aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yadda da addinin da Allah ya yadda abota masa, ku yadda ku bi Annabi Muhammad. Wa an aminu billahi rasulihi wajahidu ma'a rasulihi, ku je ku yi jihadi tare da annabin Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وجاهدوا مع
Ku yi imani da Allah, ku tafi filin jihadi tare da manzon Allah. Istadanuka ulul dawla minhum, ya ce dan take sai ma abota wadata su suna neman yankan hanzari, suna ba da uzuri cewa ya Rasulullah, mu kaza da kaza da kaza, a ɗauke mana wannan tafiya yaƙi, amma cikin dukiyar da Allah ya hore mana mun ebo abu kaza, gashi mun kawo, a ƙara guzuri, mu ba sai mun je ba, saboda muna tsoron mu tafi wani abu ya faɗa wa dukiyoyinmu, ko muna tsoron mu tafi wani abu ya zo ya faru da kaza da kaza. Su ba da dai uzuri na ƙarya, saboda su mawadata ne, ba za su je su yaƙi cikin talakawa ba tare da manzon Allah. Sai su ce mu ba sai mun je ba, saboda haka ga wannan a riƙe, kuɗin mu ya fanshe mu, a tunanin su ko. To wannan duka shaida ce wacce ke tabbatar da munafurci. Wajahidu ma rasuli istadhanaka ulul qawli minhum
وقالوا
wa qalu zarna lakum ma alqa'idin. Wa qalu zarna lakum ma alqa'idin, sai su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zarna, kamar mu, nakun ma alqa'idin, mu zauna zaman gida tare da waɗanda suke zama. Su wane ne alqa'idin? Su ne mata da yara ƙanana da marasa lafiya, sai su ne ake bari a gida idan za a tafi yaƙi. To wannan ma'abota wadata sai su ɗauko dukiya daga cikin dukiyarsu, sai su ce to mu ga wannan, ba sai mun je yaƙi ba, a bar mu mu zauna gida tare da yara ƙanana da mata da kuma marasa lafiya. Na'am.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
رضوا بأن يكونوا مع الكوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. رضوا بأن يكونوا مع الكوالف, sun yarda wa kansu su kasance tare da alkawalif, jam'u na kalifa, wato shine mata da yara ƙanana da kuma marasa lafiya da tsofi wanda ba su da ƙarfi, raunin ya zo masu saboda tsufa, da kuma mata waɗanda ba su da rauni, suke da rauni, da kuma yara ƙanana da makafi Da kuma kutare da guragu waɗanda ba su da ikon fita a je a yaƙi da su, su ne alkhawalif, wato jam'u ne na kalifa. Radu bi an yakunu ma alkawalif wa tubi'a ala qulubihim. Allah ya shafi hasken imani a bisa zukatansu, ba sa ganin gaskiya su yi aiki da ita, kuma ba sa ganin addinin musulunci a matsayin addini ɗaya wanda za a bauta wa Allah da shi, kuma ba sa kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin jagoran da za a yi biyayya gare shi a samu rahama Allah. Sai su zauna a gida suna ainihin ci gaba da shirya munafurce munafurce nasu.
فهم لا
Wa tubi ala qulubihim fahum la yafqahun. Allah ya shafe dukkan hasken imani a bisa zukatansu, fahum la yafqahun, su kuma ba su da fahimta abin da ake nufi da addini na gaskiya. Na'am.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم.
Na'am.
وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
لكن الرسول والذين آمنوا جاهدوا بأموالهم وأنفسهم أولئك لهم الخيرات وأولئك هم لكن الرسول كو أولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. لكن الرسول والذين آمنوا معه, sai dai sani cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, walladina amanu ma'ahu, da shi da masu imanin da suka tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suna yin jihadi da kansu da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah. Ku kuma kun kawo dukiyoyin, ba ku kawo kanku ba. Amma ga Annabi da girmansa da matsayinsa da ɗaukakarsa, da sauran sahabbai da girmansu da matsayinsu da ɗaukakarsu, sun kawo dukiyar kuma sun zo da kansu. Jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, sun yi jihadi da karan kansu da dukiyarsu don wannan addinin na Allah ya tsaya da kafarsa. To irin ulaika lahumul khairatu ulaika humul muflihun. Annabi da sahabbansa wanda suka tsaya wa addinin Allah har ya tabbata yadda Allah yake so, lahumul khairat, su ne waɗannan, ko mu ce waɗancan su ne waɗanda wato lahumul khairat, alkhairan Ubangiji ya tabbata a gare su, ulaika humul muflihun, kuma su ne ma'abuta rabo a gobe kiyama a wajen Allah.
الله أكبر. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Allah ya ce Annabi da sahabbai da ainihin wanda suke yaƙi tare da kalan kansu da kuma dukiyoyinsu, a'adda Allahu lahum jannatin, wannan mumine wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi tanadin aljanna lahum a gare su, tajri min tahtiha al-anhar ko a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha zalika al-fawz al-azim, kuma suna masu dawwama a cikin ta.
خالدين
Hakan shine rabo wanda yake mai girma.
الله أكبر.
Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله. وجاء المعذرون من الأعراب ليوزن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون من الأعراب ليوزن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. وجاء المعذرون من الأعراب ko sai masu ba da hanzari su zo suka zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama. وجاء المعذرون من الأعراب, daga cikin Larabawan ƙauye. An ce wannan su ne Banul Asad da Banul Gadafan, daga cikin Larabawan ƙauye, wanda ayoyin gaba za su bayyana da ƙarfin munafurci na mutumin ƙauye da taurin kai wanda bai yarda da Annabi ba. Amma kowa ina mutum yake, idan ya yarda da manzon Allah sai ka same shi wayayye mai saukin hali. Idan mutum ya zama ba ƙauye kuma ya imani da manzon Allah, sai ya zama wayayye mazaunin ƙauye. Amma idan aka samu ba ƙauye kuma sai ya zama munafiki, bai imani da manzon Allah ba, to wato jahilcinsa sai ya ƙara ziga shi wajen bayyanar da mummunan munafurcin da har ya fi mutanen gari wato ƙarfin munafurci. Munafurcin ba ƙauyen da bai yarda da Allah ba to ya fi munafurcin ɗan gari Wanda shi ma bai yarda da Allah ba, tare da cewa dukkan su ba su yarda da Allah da manzon Allah ba. Mun gane ko? To haka idan mutumin ƙauye ya imani ya sallama, to wani lokaci kuma yakan yi abin da mai imanin gari shi ma ba zai yi ba, saboda shi ma yana da wani jarunta da wani ƙarfin hali. Idan ya biya bi, idan kuma ya ƙi yaƙi. Shi ba kawai in ya fito a mai imani sai ya fito mai imani na gaske, idan ya fito a munafiki sai ya fito a gogaggen munafiki kuma. In gane ko? To waje al mu'azziru da min al arab, sai ga masu ba da hanzari daga cikin larabawan ƙauye sun zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, li yuzara lahum, suna neman ai masu izini, su ƙauyawa ne, ba sai sun je yaƙi ba. A mu mutanen ƙauye ne, garuruwan mu babu ingantaccen tsaro, kar mu zo mu tafi kuma 'yan ta'adda su je su mana su kai hari garuruwan mu, don haka mun zo mu ba da uzuri, mu ba sai mun je ba, gashi kaza da kaza, su shirya labari na ƙarya saboda ƙarfin munafurcin ƙauye. Kun gane ko?
Na'am.
Saba haushe ki cewa ɗan iska na ƙauye sai dai tsoron ɗan sanda. To al'arabu min al-munafiq min al-arab ko?
Liyuzana lahu.
Liyuzana lahu. Now Allah ga da wala Qur'ani ne yake fassara, ai ba ku ba, munafikan ƙauyen. Munafikan ƙauyen ake magana, ba masu imanin ba.
Allah.
Masu imanin ƙauyen ai na manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Wa qala alladhina kadabu Allah wa rasula. Bayan waɗannan ƙauyawan sun zo sun bayyana da munafurcin su, sun ba da uzurin ƙarya, to duk da haka akwai waɗanda suka fi su munafurci, su ne waɗanda suka zauna su ko ba zo sun ba da uzurin ba. Wannan su zo sun shirya labarin ƙarya sun ba da uzuri, waɗannan kuma su sun koma gefe kawai sun kafirce, ba su ma zo sun ba da uzurin ba. Wa qa'ada alladhina kadabu Allah wa rasula, waɗanda suka ƙaryata da Allah da manzonsa, su kuma qa'ada, suka zauna ba su ma zo sun ba da uzurin ba.
Allahu.
Sai Allah ya ce sayasibu alladhina kafaru minhum azabun alim, da sannu azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirce daga cikinsu.
Allah.
Eh, Alqur'ani ya ce minhum, ba duka ƴan ƙauye ba, minhum, daga cikinsu.
Daga cikin sa.
Eh, kazabu Allah suma, waɗanda suka ƙaryata da Allah.
Na'am.
Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين ما ينفق ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا.
Na'am.
ولا على الذين لا ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Laysa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la. Allah ya ce duk da haka da mutanen garin da mutanen ƙauyen dukkansu, laysa ala alladhi laysa bine ala du'afa'i, babu laysa ala du'afa'i harajun, kamar yadda wacce ta suratul Nur take sa harajun din ko, laysa ala abi harajun wala ala al-araj harajun wala ala al-marid haraj wala ala anfusihim.
ala
Nasiha su ga Allah da manzon Allah shine bayan annabi da mu'minai sun tafi yaƙi, za a bar su a gida su ta nuna nadamar su cikin rashin tafiya tare da manzon Allah. Sabanin waɗanda in aka tafi aka bar su za su ringa nuna farin ciki da jin daɗi an bar su, kamar yadda ya ce farihal mukallafu da bi maq'adihim a baya ko.
Khilafa
Su wannan nasahu Allah wa rasula, za su dinga cewa kai kai co, yanzu annabi yana can da sahabbansa, mu kuma muna nan gida, ina ma a ce mun samu dama, mun samu iko mai manzon Allah. Kai, Allah ya ba su nasara, Allah ka taimaki annabi da sahabbansa, Allah ka kai su lafiya, Allah ka dawo mana da su lafiya, Allah ka karɓafi musulunci, Allah ka ba mu iko yaƙi na gaba ya zama da mu za a yi.
Allahu akbar.
To sai da sharaɗin wannan, da shi tsohon da mara lafiyan, kuturu ne ko gurgu ko makaho, da kuma su waɗannan waɗanda ba samu ikon abin da zai zama ya taimake su tafiya yaƙin ba. To sai da wannan sharaɗin sun zauna gida, amma suna burin ina ma suna can. Mun gane ko? To shine laisa ala du'afa'i harajun wala ولا على المرضى حرج، ليس على الضعفاء حرج ولا على ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل.
على المرضى.
Haka dai babu laifi ga waɗanda suka kyautata ayyukansu da zantukansu wajen wato ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙi, su ne waɗanda bayan kuma an je yaƙi an dawo, waɗanda ba su je ba Sun ba da uzuri na gaskiya, dalilin da ya kai su ya hana su zuwa yaƙin, da kuma waɗanda bayan an dawo a yaƙin suke ba da uzuri, suna ta ba da uzuri, su da aka zo kansu suka ce mu dai sai dai Allah ya yafe mana, amma ba mu da wani dalilin da ya hana mu zuwa. Mutum uku wanda za a yi magana su a gaba su ne almuhsiri da min sabir. Su ma da yake Allah ya karɓi tubansu, duk a nan wannan aya suke nuna cewa ba su da laifi, saboda ba su yi ƙarya ba, ba su yi munafurci ba, ko ba su toge da wani abu sun ce shi yana su ba. Sun ce ya Rasulullah, mu dai sai yanda Allah da manzansa yayi da mu, ba mu da wani abu da za mu faɗa mu ce shi hana mu zuwa, kawai ba mu je ba ne. Kaga shi laifi yakan zo da sauƙi ga mutumin da ya yarda shi mai laifi ne.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka idan mun zo ayoyin gaba za ku ji azabar da suka sha. A sun yarda da laifin nasu, su ne suka ce sun yarda da laifin nasu, sun yi itiraf bi zambin, sun yarda da laifin da suka aikata, amma wahalar da suka sha kafin a karɓi tubansu, kai har matansu sai da aka ce kasu ƙara masu magana. Matarsa ba in taimar magana ita ba an kore ta a musulunci, ba ruwan kowa da su. Za mu je ayoyin suna gaba kaɗan kafin ƙarshen sura. To ina ga kuma su waɗannan sun yi ƙaryar, sai suke ganin cewa kamar ƙaryar su ta kare su, aka ba su suna da shantakewa, ana mu'amala da su, ana ta komai da su, suna cewa kuma da kun yi ƙaryar da yanzu ba ku zo ana ta me amfanin gaskiyar taku, ga yasa je ba ku cikin kunci, yanzu ba a magana da ku, ba a sayan kayan ku, ba a sayar muku, ba a magana da ku, in kun zo waje a tashi a baje a bar ku, yanzu me amfanin gaskiyar taku, da kun bi mu mun yi ƙaryar da ba shi kenan ma, yanzu mu da muka yi ƙaryar an yadda wa mu da muka yi ƙaryar an ƙi mu, haka ai mun tsara su kawai mun tafi. Ko har yanzu dan tsari haka yake gani mutum akwai wanda zai zo tsara ka sai ka ƙyale sai ɗauka ba gane ba ne.
Wallahi.
Kai kuma kawai ci ne kawai ko zai zo tsara ka, tsara ka tsaf, sai ka ɗauka ka tsaru, ko ba ka tsaru ba, ko ka ba shi dama ne in abinci yake so ya ce je ya ci kawai, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To Allah ce to babu laifi akan waɗannan. Wala alal muslimi wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah shi ku sani shi Allah ghafurun ne, mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne ga mu'minai.
Allahu akbar.
ولا
على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم، قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Na'am. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Allah.
Haka laisa harajun, babu laifi ga waɗanda idan sun zo maka, wala alladhi idza ma atawka litahmilahum, suka zo wajenka ya Rasulullah, suka ce to su fa gaskiya ba su da guzuri, ko takalma ma ba su da shi, sun zo kawai in akwai sauran dawaki ko raƙuma na mawadata wanda suka kawo a ba su su tafi yaƙi. Suka ce kai ko takalma idan sun yi saura a ba su takalman su ɗaura a sawarsu za su tafi a ƙafa. An ce su ba wannan lagata bala mutanen ƙauye ne, su bakwai ne, Banul Muqarrin sunansu, daga wani ƙauye suka taso, su bakwai ne, an ce dangi ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Suka zo suka ce to su ba su da komai, amma sun zo wajen manzon Allah a ba su abin hawa, a ɗauke su a kan raƙuma ko dawaki, kai in ma babu dabbobin da za a ɗora su, a ba su koda takalmin da za su lullaɓe kafafuwansu daga zafin rana, sai za su bi annabi a tafi yaƙi. Qulta la ajidu ma ahmilukum, ya ce lokacin da suka zo sai ka ce da su la ajidu ma ahmilukum, ni ya ce babu sauran abin da za a ɗauke ku, zan ɗauke ku akwai duka dabbobi da raƙuma da shana da ainihin jakuna da dawaki, duka sojoji sun hau sun tafi, babu saura, babu.
Alai.
Hatta takalman da za a sa a tafi duka mayaka sun saka, babu abin da ya saura wanda sai da shi za ku iya zuwa yaƙi. Babu shi, babu abin da la ajidu ma ahmilukum alaihi, babu abin da zan ɗauki nauyin ku da shi, duka ya ƙare, mayaka sun ɗauka sun tafi. Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, nan take sai suka juya, idanuwansu tana hawaye saboda Allah ya jidu ma yafiqun, ba su samu abin da za su ciyar su kai kansu yaƙi ba, kuma ba a saba masu abin da zai ɗauki nauyin su a tafi da su yaƙi ba. Sai su koma suna kuka, suna cewa ina ma mun samu dama mun bi annabi yaƙi, ina ma da mu aka tafi, a ce an tafi irin wannan yaƙin a ce ba mu a ciki, irin wannan yaƙi don addinin musulunci, ko ba yanda muka iya, dukkan sharuɗan da ake cika ake samu a tafi yaƙi da su, ƙaramin sharaɗi ma mun rasa wanda za a ce a tafi da mu babu. Suna kuka suka koma ƙauyensu.
Allahu akbar.
Allah shi ta su ma ba su da laifi.
Allahu akbar.
Na'am, innama sabil.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يعلمون.
إنما السبيل على الذين يستاذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الكوالف وطبع الله على قلوبهم وهم لا يعلمون. Lallai sani cewa yanda sha'anin, yanda al'amarin yake, waɗanda suke kan tafarkin da za a azabtar da su. Inna masabilu ala allazina yastadhirunaka, su ne waɗanda suka zo suka nemi, suka ba da uzuri, suka nemi izini a wajenka na zaman gida. To lallai sun kama hanyar da za a azabtar da su, suna kan layin da azabar Allah za ta tabbata a kansu. Wa hum agniya, tare da cewa kuma su mawadata ne, suna da ikon da za su ɗauki nauyin kansu kuma su ɗauki nauyin wasunsu. Su ne wancan wayanda wa idza unzila suratun aminu billahi rasuli wa jahidu ma rasul sa ulul dawli min ulul dawli din ma'abuta wadata, to su akwai laifi a kansu. Wadancan kuma wanda ba su da wadata, su kuma babu laifi a kansu. Amma su ulul daul ga dukiya, ga lafiya, ga kuma rashin zuwa yaƙi. Allah ya to su wannan sun kama tafarki, suna kan tafarkin da za a azabtar da su. Wanda suka hau kan tafarkin azaba, yadda sha'anin yake, tafarkin azaba ya tabbata alal ladina yasta'zinunaka, akan waɗanda suke neman izini a wajenka don zaman gida. Wa hum agniya, hatta suna wato suna alhali suna cikin halin wadata. Radu bi ay yakunu malaka walif, sun zabi, sun sowa kansu su zauna gida tare da alkawalif, mazauna gida, su ne zauna tare da mata da yara ƙanana da marasa lafiyan can da muka ambata. Sun zaɓa wa kansu zaman gida tare da raunana. Wa ɗaba Allahu ala qulubihim fa hum la ya'lamun. Suna can suna sha'aninsu, suna bankaurar su, amma Allah taba'a ala qulubihim, Allah ya shafe hasken imani a cikin zuciyarsu, fa hum la ya'lamun, su kuma ba su sani ba.
Allahu akbar.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم.
Na'am.
قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أكبركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Allah sai ke ba annabi labari tun kafin su iso gida bayan dawowarsu daga yaƙi, ana hanyar dawowa, yace waɗancan da wane da wane da wane da wane group ɗinsu, daga kaje gida kuna komawa gida, waɗanda suka zo suka nemi uzuri, suka ba da uzuri cewa ba za su samu damar zuwa yaƙin nan ba, kana komawa gida dai su ɗin dai da kansu za su zo da gaggawa su zo fadarka. Ya'taziruna ilaykum idza raja'tum ilayhim, za su dinga ba da uzuri lokacin da kuka koma wajen su, wato bayan kun koma gida kenan. Ya Rasulullah, sai dai ai mana afuwa, muna muku barka da zuwa, da fatan kun dawo lafiya, muna dai ƙara ba da haƙuri na rashin zuwan mu, wallahi ka san hali da ake ciki. Su ƙara maimaita abin da suka faɗa kafin a tafi, sai kuma su ƙara ƙoƙarin tabbatar da gaskiyarsu akan ƙarerayin da suka yi kafin su tafi.
La ilaha illallah.
Tare da cewa ba san cewa Allah ya ba su labarin abin da za su faɗa tun kafin su faɗa ba. Tun su annabi da sahabbai suna hanyar dawowa, abin da munafukan za su faɗa, suka yi mitin za su faɗa wa annabi da sahabbai, Allah ya ga manzo Allah cewa da ka dawo ga abin da za su zo suna faɗa, za su ci gaba da ba da uzuri. To qul lahum, ka ce da su idan zo suna ba da wannan uzuri na ƙarya, qul la ta'tadiru lan nu'mina lakum, ka ce da su kar ba ku ba da wani hanzari, kar ba ku kawo wani yankan hanzari, lan nu'mina lakum abadan, ba za mu imani da ku ba, in ji manzon Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Wato abadan ba za mu yadda da magana ku ba. Lumina lakum shine ba za mu yadda da zancen ku ba. Akwai numina bihi shine imani da shi, numina lakum yadda da abin da kuka zo da shi na zance.
La ilaha illallah.
Mun gane sa can bayan Allah ya ta numina billahi wa numina lil mu'minina, kaga yadda da zancen mu'mini kenan. Ina ce lumina lahu, numinu lahu, a numinu lahu, ina yadda da zancen da ya zo da shi. Nu'mina bihi, na yadda da shi. Mun gane ko? To ba za mu taɓa yadda da zancen ku ba har abada. Lan nu'mina lakum.
Allahu
Kai bara ma ku ji. Dan naba'ana Allahu min akbarikum, tun kafin ku zo Allah ya ba mu labarin ku.
Allahu akbar.
Allah ya ba mu labarin ku, yace idan mun zo za ku zo, idan kun zo za ku ƙara maimaita uzurin ƙarya irin wanda kuka ambata kafin mu tafi.
Allahu akbar.
Nabba'ana Allahu min akbarikum, Allah ya ba mu labari da irin labarin ku na ƙarya.
La ilaha.
Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, ku al'amarin ku yanzu mun bar shi zuwa ga Allah, da sannu Allah zai bayyana da ayyukan ku, Allah da manzo za su bayyana da matsayin ku.
Allahu.
Wato wannan aiki da kuka aikata na yi wa manzon Allah ƙarya, kuka zauna ba ku je yaƙi ba, to daga baya muna sauraron mu ji hukuncin Allah da zai gawa manzon Allah, annabi sai ya bayyana da matsayin ku a cikin mutane. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan kuma za a maida dukkan al'amarin ku zuwa ga Ubangiji wanda shine masanin abin da yake ɓoye da abin da yake fili. Fa inabiyukum bima kuntum ta'malun, kuma Allah sai ba ku labari dangane da abin da ku kasance kuna aikatawa. Saboda haka ba abin da za mu ce muku, mun bar al'amarin ku daga Allah sai abin da Allah ya ce.
La ilaha
Ina ba ta mun gane, kamar mutum ne ya aikata laifi, a ba shi dama a cikin mu'amala, laifi namu na yau da gobe, mutum ya maka kuskure, ka ba shi dama ya janye, ya ƙi ya janye, ka ba shi dama ya baka haƙuri, ya ƙi baka haƙuri, har sai da ka shigar da magana kotu, alƙali ya sa ranar shari'a, sannan sai ka zo, sai ya zo ya ce kuma a yi haƙuri, sai ka ce a yanzu kai al'amarin ka ai yana kan hukuma, sai abin da alƙali ya ce.
Ƙwarai kuwa.
Mun gane ko?
Na'am.
To haka ku yanzu al'amarin ku yana kotun Allah, sai abin da Allah ya aiko wa manzon Allah, annabi ya bayanin matsayin ku a musulunci, ya ce ga matsayin ku, sannan sai a san matsayin ku.
Allahu akbar.
Na'am.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس جزاء بما كانوا يكسبون ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. Da sani ya Rasulullah, daga kun dawo, sayalifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim, za zo suna ta rantsuwa da Allah lokacin da kuka dawo zuwa gare su, wato bayan kun dawo gida kun riske su. Wallahi tallahi, muna rantsuwa da girman Ubangiji Allah da ya halatta sammai da ƙasa, muna rantsuwa da Allah da babu wani abin bauta sai shi, ba da gangan muka ki zuwa ba, dalili kaza da kaza. Sai alifu da billahi lakum idan qalabtum ilayhi li tu'ridu anhum, idan sun zo suna wannan rantsaran tsadin, ku kauda kanku ba su. Fa'aridu anhum innahum rijis, wato ku kauda kai gare su, ku.